Dauda Kahutu Rarara and Naziru Sarkin Waƙa and Hamisu Breaker. A yanzu yanzu waɗannan shahararrun mawaƙa sun haɗu guri ɗaya, inda suka yi wa shugaban da ya juyin mulki a jamhuriyar Nijar, wato Janar Abdurrahman Tiyani, sabuwar waƙa. Inda aka ji waɗannan mawaƙa suna cewa Nijar sai ka yi takwas Tiyani, idan takwas ɗin ma ba ta yi ma ba ka wuce kai shekaru 16. Nijar taka ce Tiyani, babu wanda ya isa ya ƙwace mulki daga hannunka. A yanzu dai haka waɗannan shahararrun mawaƙa sun buga wannan waƙa ne a daren jiya da misalin ƙarfe 9 na dare, inda suka yi wa shugaban ƙasar Nijar ɗin sabuwar waƙa. Inda a yanzu shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Janar Abdurrahman Tiyani, ya sa a kira masa Dauda Kahutu Rarara da Hamisu Breaker har ma da Naziru Sarkin Waƙa domin ya musu gagarumar kyauta. Wasu rahotanni sun tabbatar da cewa waɗannan shahararrun mawaƙa za a ba su kyautar gidaje har ma da motoci haɗe da kuɗi na ɓatarwa. Haka zalika sun ce Janar Tiyani, kada ka kuskura ka saki Bazoum, domin kuwa ƙungiyar ECOWAS har sai ka tabbatar da cewa ba za ta kawo ma hari ba. Wannan shine jawabin da Dauda Kahutu Rarara ya yi a cikin wannan waƙa. Haka zalika wasu mutane daga jamhuriyar Nijar ɗin sun fara nuna farin cikinsu akan wannan sabuwar waƙa da waɗannan mawaƙa suka yi, kuma sun fara nuna farin cikinsu akan mulkin Janar Tiyani, domin kuwa sun ce Janar Abdurrahman Tiyani ya kawo wa ƙasar Nijar ci gaba irin wacce babu wani wanda ya taɓa kawo Nijar ɗin. Haka zalika waɗannan mutane sun ƙara da cewa Janar Tiyani ya taimaki al'umma da dama a jamhuriyar Nijar ɗin. Ya kawo wa Nijar ruwan sha, ma'ana dai ruwan famfo, har ma da wutan NEPA, haɗe da tsadar abinci, abubuwa da dama duk sun yi sauƙi. Haka zalika Janar Tiyani ya yi musu rabon abinci masu matuƙar yawa waɗanda ba za su iya kimanta su ba. Wannan rahoto ya fito ne daga bakin wasu mutane da yawa daga jamhuriyar Nijar ɗin. Hamisu Breaker ya ce, Janar Tiyani, kada ka ji komai, Nijar taka ce, babu wata ƙungiya da ta isa ta shigo Nijar ta yi abin da ta ga dama. Wannan shine abin da Hamisu Breaker ya faɗa a cikin wannan waƙa. Haka zalika Naziru Sarkin Waƙa ya ce, azzalumar ƙungiya bata isa ta kawo farmaki ba, domin kuwa ko da ta kawo, kana da manya, kai ne da China, kai ne da Rusiya, har kai ne da Amerika, har ma da sauran manya-manyan ƙasashe. Wannan shine abin da Naziru Sarkin Waƙa ya ce a cikin wannan waƙa. To jama'a, kun ji da irin abin da waɗannan mawaƙa suka haɗu suka faɗa a cikin wannan waƙa kenan. Duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri da muke ɗauke da shi akan wannan al'amari. Kar dai a manta a daure a yi mana alamar subscribe, sannan a yi mana alamar ƙararrawa. Sannan kada a manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo. Muna godiya sosai da kasancewa da kuke da tashar Zamani TV 24 New, Zamani TV 24 New, tashar al'umma. Domin samun sahihan labarai sai ku subscribe da ƙararrawa. Muna godiya.